Rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa cikin wannan bidiyo, ko kuma in ce cikin wannan channel namu. Kamar yadda na saba kawo mana bidiyo ma, na ƙara kawo mana ƙayataccen bidiyo wanda zai amfane mu baki ɗaya. A duba da yadda na ɗan yi sati 2 ban kawo mana bidiyo a cikin wannan channel namu ba, a ɗan yi haƙuri, ban ɗan ji daɗi ba ne, shi yasa ko kalla na sake mana update ba. Amma insha Allah daga yanzu za a fara sake update har sai lokacin da muka dakata. To kamar yadda na faɗa muku, wata platform ne wadda nake ɗauke da ita wadda ake samun kuɗi sosai da sosai a cikin ta. Na ce dole in dage in samu in mana bidiyo domin kowa ya amfana da wannan platform ɗin. A wata platform ne ana samun kuɗi sosai da sosai a ciki ta hanya mafi sauƙi ba tare da ka sa kuɗinka a ciki ba, ko da ₦5 a cikin wannan platform ɗin, kuma za ka samu kuɗi mai ɗimbin yawa. Kuɗin da za ka iya samu kaɗan daga ciki, za ka iya samu daga 7,000, 25,000 zuwa sama. To wannan platform ɗin ne aiki za ka iya yi a ciki kuma ka samu kuɗi a cikin wannan platform ɗin. To kamar yadda kuke gani yanzu haka, da zan ajiye muku link nashi a description na wannan bidiyo. Kana clicking da zai kai ka wajen da za ka yi register. Yanzu nuna mana yadda za ka yi kai wannan register wannan platform ɗin kuma ka samu kuɗi a ciki. To bayan nan kuma, idan yau ne farkon shigon ka cikin wannan channel ɗin, kar ka manta da ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, domin muna sake muku sabbin videos namu ya dinga shigowa cikin wayar ku nan take. Yanzu farko dai direct zan ɗauko muku wannan link ɗin nan da na ajiye muku a description. Kana clicking direct zai kai ka wajen da za ka yi register. Yanzu kamar yadda kuke gani, yanzu gashi nan mun shigo cikin wannan platform din. Farko kuna shiga kuna clicking na wannan link ɗin nan, zai kawo ku fuska nan kamar yadda kuke gani haka. Abin da suke buƙata nan gurin, zaka sa full name naka ne gaba ɗaya har sunan babanka nan gurin. Nan kuma sai ka sa email naka, nan kuma sai ka sa username naka da kai zaka yi amfani da shi kenan. To wannan kuma referral code ne wanda directly idan kai register za su baka kyautan ₦1,100. Bayan sun baka kyautan ₦1,100 nan ta hanyar wannan referral link ɗin nan, wannan ko referral code ɗin nan, idan ka goge shi directly ba za ka iya samun wannan kyautan ₦1,100 ba. Amma idan ka bar shi directly za ka samu kyautan ₦1,100. Sai ka zo ka yi password. Already ka ga yanzu sai ka bar wannan referral link din kenan, referral code din, sai ka zo ka sa password naka kamar da kuke gani. Yanzu mana yadda za ka yi kai register. Yanzu already yanzu in sa sunana kamar da kuke gani. Yanzu gashi nan na sa sunana kamar da kuke gani. To yanzu sai mu sa email namu kamar da kuke gani haka. Yanzu mun sa email namu, sai mu sako mu sa sorry, sai mu sa username namu da muke so mu yi amfani da shi. To kamar da kuke gani yanzu haka, sai mu rubuta username namu. Yanzu misali gashi nan na sa username ɗina kamar da kuke gani haka. To bayan na sa username ɗina, sai yanzu in sako wajen password ɗina, sai in yi creating na password kamar da kuke gani haka. Yanzu already na riga na yi creating na password, sai in danna nan gurin alama ta create an account. Da ce ina clicking na create an account ɗin nan, zai loading. Yanzu gashi nan successfully, registration was successfully. Gashi nan yanzu mun riga mun yi registration namu. To yanzu sai mu ɗauko mu sa username namu wanda muka yi amfani da shi kamar da kuke gani haka. Yanzu misali sai mu sa username namu. Yanzu wannan shine username namu da muka yi wannan da, sorry. Yanzu misali, yanzu gashi nan mun sa username namu, sai mu sako mu sa password namu kamar yadda kuke gani haka. Bayan mun sa password namu ma, sai mu danna nan gurin alama ta login ɗin nan. Muna clicking na alama ta login ɗin nan, da zai loading. Bayan ya yi loading, da zai kawo fuska na. To kamar yadda kuke gani, yadda na faɗa mana farkon bidiyon nan, zaka samu kyautar ₦1,100 a cikin wannan platform din. Yanzu gashi nan already mun riga mun samu kyautar ₦1,100 a ciki. To abin da zaka yi, ka ƙara wannan kuɗin, ka samu kuɗi ya kai dubu ko nawa da kake so ka samu. Yau zaka iya haɗa ya kai 2,000 ma, idan zaka iya haɗa 7,000 ɗin ma, ko kuma zaka iya haɗa duk kuɗin da ka so ka haɗa ta hanyar abokanka, ko kuma ce ta hanyar yadda zaka yi aiki a cikin wannan platform kuma su biya ka. To kamar yadda kake gani haka, gashi nan total earning yanzu muna ₦1,100. Idan kai kasa nan gurin zaka, sorry, idan kai kasa nan gurin zaka yi join na group na su. Idan ka so zaka karanta yadda tsarin group platform ɗin yake, gashi nan komai a nan guri. Idan ka karanta, gashi nan idan ka yi a za ka samu, idan ka yi rajista za ka samu 1,000. To gashi nan a nan gurin idan ka yi daily login kuma za ka samu 150. Gashi nan reading news, idan ka karanta labarai za ka samu ₦25. Idan ka yi comment za ka samu 25. Idan ka yi daily task kuma, akwai task da suke bayarwa guda biyu. Idan ka yi clicking na task nan ka yi, za ka samu naira kyautar 500. To kamar yadda kake gani haka, gashi nan un 150 for sharing. Yanzu idan ka yi sharing na wannan platform nasu za ka samu kyautar 150. Gashi nan duk mutum ɗaya idan ka gayyata kuma nan gurin referral bonus za ka samu kyautar ₦300. To kamar yadda kuke gani haka, yanzu gashi nan gurin minimum withdraw za su iya daga 5,000, referral earning kuma za ka iya ɗaukan 7,000, za ka iya shirya kenan. To kamar yadda kuke gani haka, yanzu sai mu yi saman nan kamar yadda kuke gani ta yadda za mu yi mu ƙara wannan kuɗin mu. To yanzu za mu kalli wata alama a nan gurin, gashi nan wannan wanda nake nuna mana ita nan. To kamar yadda kake gani, sai ka taɓa kan shi, ka taɓa kan shi nan, gashi nan sai ka kalle shi a nan gurin, za ka kalli alama a rubuta daily task. Wannan wanda da aka rubuta daily task na, sai kai click na kan shi haka.
Yanzu kana clicking na kan daily task nan dace wannan yanzu sun shigar da mu wani talla ne kamar kuke gani, sai mu cancel nashi. Bayan mun yi cancel nashi, kamar da kuke gani yanzu haka sun kawo mu cikin wannan platform din. To kamar da kuke gani yanzu gashi nan sun ce mana afternoon task, one click on afternoon button. Yanzu za su ba mu task ɗaya ne kawai a dalilin wannan abu. Yanzu directly sai ka daddanna wannan waje da aka rubuta maka wajen da aka rubuta maka perform task na. Wajen da aka rubuta perform task nan zaka taba, sai kuma nan kuma bayan ka taba shi ya kai sau biyar, za su baka wani waje da zaka je ka yi a wani tsari ne na su kawai zaka je ka danna kamar samun aiki ko kuma kuɗi, kai namiji ne ko kai mace ne, kai choosing dai kai zazzaba kawai zaka samu kyautar wannan kuɗin nan na 500 a ciki. Sai ka zo ka danna nan gurin any reward. Bayan ka gama a nan gurin, sai ka ƙara yin ƙasa a nan gurin. Gashi na ƙasan nan ma irin shaka, sai ka ƙara dannawa perform task nan har sai lokacin da suka shigar da kai cikin wannan wajen. Yanzu misali yanzu sai an gwada taɓa mana haka. Yanzu mun taɓa kamar da kuke gani haka. Yanzu gashi nan one time masu nasu samu a ciki, sai na danna yanzu misali confirm nan. Yanzu already gashi nan kamar da na faɗa muku, a nan gurin za su tambaye ka kai namiji ne ko kuma kai mace ne. A nan gurin da ce za ka iya faffaɗa musu a nan gurin. To ni already da ke na yi wannan abun ba tare da sai na ƙare wannan abun ba, saboda ba a buɗe account biyu kuma ka samu kai task a ciki. Yanzu misali ka buɗe account biyu kuma ka dinga yi task a ciki, saboda duka account naka za su iya kwacewa kuma ka kasa amfani da wannan platform. To shi yasa already ba zan nuna mana wannan abun ba. To amma yanzu directly zai kai ka wannan tsohon account ɗina ɗin ka kalla yadda ake yin wannan abu. To yanzu dai farko ne directly kamar da kuke gani yanzu haka, wannan shine already wannan account ɗina wannan kenan. To wannan shine ainihin account ɗina wadda na yi rajista wanda nake amfani da shi yanzu kamar da kuke gani. Yanzu haka a nan gurin idan ka kalla nan gurin, total earning yanzu yana 2,000 da naira 200 da naira 120 yanzu haka. To na gayyaci mutum biyu yanzu, gashi nan na gayyaci mutum biyu na samu damar duk gayyata mutum ɗaya idan kai za ka samu ₦300. Yanzu na gayyaci mutum biyu na samu ₦600 kamar da kuke gani a nan gurin haka. To wannan active earning kamar da kuke gani haka, wannan active earning, wannan kuma total earning kamar da kuke gani haka. To yanzu da ce sai mu yi ƙasa, sai kai copy da link naka idan kana so ka tura dukkan abokanka domin su yi rajista su yi amfani da shi. Duk mutum idan ya rajista za ka samu kyautar ₦300. To bayan nan kuma kamar da kake gani haka, sai mu ƙara koma waje nan kamar da kuke gani zai kawo fuskan nan. Bayan ya kawo fuskan nan, nan gurin zaka kalla nan gurin sun rubuta maka read and earn. Duk karatun da kai zaka samu kyautan wani kuɗi a ciki a nan gurin. To yanzu gashi nan idan kana so ka yi setting na withdrawal details naka, bank details naka kenan, sai ka danna nan gurin add bank details. To kamar da kuke gani haka, kana danna nan gurin alamar ta add bank details, to daji za ka yi rajista a nan gurin kamar da kuke gani yanzu haka. Yanzu already na riga na daura. Za ka sa bankin ka, sunan ka, sai ka sa, sai ka danna save change. To yanzu daji kana danna a nan gurin alama ta save change nan, daji ka riga ka yi rajista. To yanzu kamar yadda kake gani, sai ka dawo a nan gurin kamar da aka rubuta withdrawal fund ɗin nan. To kamar yadda kuke gani, idan ka samu wannan kuɗin nan, idan ka tara wannan kuɗin kamar da kuke gani a nan gurin daga 5,000 zuwa bakwai a referral earning, kamar idan ka gayyata mutanen ka ka samu kuɗi 7,000 tukun zaka iya cirewa. Wancan kuma minimum withdraw is a 5,000 kenan, na referral kuma 7,000 ne kenan kamar da kuke gani haka. To kamar da kake gani haka nan gurin dace sai ka zaɓa kuɗin da kake so sai ka yi selecting na wannan ɗin da kake so kai activity withdrawal ko kuma referral withdrawal. To wannan na gayyata abokanka ne na ƙasan nan. Idan aka gayyata abokanka ya kuɗin ka ya kai 7,000 shine zaka iya cirewa. Activity withdraw kuma shine idan ya kai 5,000 shine zaka iya cirewa. Yanzu misali ka danna activity withdraw, sai ka sa, ka gani zai shi ne yanzu kuɗin da nake da shi 1,520 kenan. To kamar da kuke gani haka, yanzu idan na danna referral withdraw, yanzu kamar da kuke gani yanzu yana ₦600 kenan. To kuma sai na tara ya kai 7,000 kafin iya cire wannan kuɗin. Shi kuma wancan sai na tara ya kai 5,000 kafin iya cire wannan kuɗin. To kaga hanya ce mafi sauƙi da zaka iya cire wannan kuɗi a cikin wannan platform. Zaka samu kuɗi take take shaf shaf ba tare da ka sha wata wahala ba. To wannan shine tsarin da zaka iya samun kuɗi a cikin wannan platform ɗin. Kuma wannan platform ɗin yana cire kuɗi lafiya ba tare da ka sha wata wahala ba ko kuma ka samu wata mistake ko kuma an riƙe ma kuɗi dace za su tura ma cikin bank naka. To kamar yadda na fara muku, zan ajiye muku link nashi a description, sai kai clicking kai register kai ma domin ka amfana da wannan platform kamar yadda mu ma muka amfana da shi, kuma ka tura wa dukkan abokinka wannan bidiyon domin shi ma ya amfana da wannan bidiyon. To kamar yadda kake gani haka, wannan shine ƙarshen bidiyo ta mu a yau. Da fatan ka ji daɗin wannan bidiyon. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, kar ka manta da ka danna mana alamar like kuma kai share na wannan bidiyon domin kowa ya amfana da shi. Kuma ina dan sanarwa akan wani abu da ban samu na yi ba. Akwai wani program da nake so cire mana shi a cikin wannan wata na Ramadan din, da duk mutum ɗaya idan ya ansa wannan Tambayar zai dinga samun kuɗi a ciki, amma kuma duba da rashin lafiyar nan ɗan kwanta, ban samu na yi wannan abin da nake so in aiwatar ba. Amma insha Allah kafin Ramadan ya fita za a cire wani give away wanda zan bayar a cikin watan Ramadan insha Allah da yardar Allah. To ka ci gaba da bibiyan channel namu domin sake muku sabbin videos namu. Mun gode.